Cakar Kishiya, babi na 10. Sun isa daidai asibitin Ola da ke cikin garin Jos, suna zuwa Aman ya buɗe mota ya fito. Amrin ma ta biyo shi a baya. Da har Hamlat ta fuske tana jiran su, sai kai wata zuciyar ta ce ta dai shiga ta ga ko su waye. Aman na shiga ya samu Ahalam ta farka sai kuka take. Yayi saurin karasawa yana, "Ayya Ahalam ɗita, ki daina kuka mana, aikin kusa warkewa." Ahalam ko kallonsa bata yi ba bare ta kula sa. Amrin ta shigo ita sai da ta gaida su baba sannan ta karasa wajen su Ahalam. Tana zuwa ta ce, "Ya jiki antina?" Ahalam ta kakulo murmushin dole ta ma Amrin. Aman ya ce, "Amrin, zuba mata." Bai karasa ba Hamnat ta bankaɗo ƙofa, dukan sosai da suka razana domin shi kan shi Aman ya manta ma da ita suka zo. Tana shigowa ta nufi inda ta hango Aman, ta karewa Ahalam kallo sannan ta ce, "Oh, an yi asararrun matsiyata dai, wato bara dai a rabu da shi ba ko?" Aman ya ce, "Wai me haka ne Hamnat, ke baki da hankali ne?" Hamnat ta ce, "Ai dole ka yi tunanin ban da hankali tunda an baka kasha." Su baba dai sun tsaya kallon ikon Allah. Aman ya ce, "Tunda abin da ya kawo ki kenan, to ki fita, ya isa haka, in ba kina so na bata miki rai ba." Hamnat ta yi murmushi sannan ta ce, "Yau ai ko baka faɗa ba, ba zan iya zama cikin ƙazantar nan ba." Ta fice abinta. Aman ya ce wa su baba, "Don Allah ku yi haƙuri, zan ɗau mataki." Baba ya yi murmushi ya ce, "Ba komai Aman, ai ban ga laifinta ba, kishi ne ya ja hakan. Ni dai fata na kana haƙuri, kar ka ɗau hukunci cikin zafin rai." Aman ya ma baba godiya sannan ya tashi suka koma gida shi da Amrin. Ita kuwa Hamlat daman ta yi gaba. Hamlat ba inda ta nufa sai gidansu, ta sanarwa da Momi duk abin da ta gani da kuma abin da ya faru. Suka kintsa sabon makircin da aikatawa iyayen Ahalan. Bayan sun gama, Hamlat ta koma gida cikin farin ciki domin ita a ganinta in suka aiwatar da abin da suka shirya sun gama da su Ahalam. Kullum sai Aman ya je ya dubo Ahalam a asibiti sau biyu a rana, safe da dare. Hakan ya sa Aman da Ahalam suka ƙara shaƙuwa, wanda in har bai zo ba Ahalam kan iya shiga damuwa domin sun shaƙu. Hamlat na ankare da hakan domin kullum sai ta bincika ko an sallame su. Satin su biyu aka sallame su, domin kuwa kafar Ahalam ta warke sosai har ta fara takawa. Sai sauran tabo, shi ma da dukan alamu zai bace. Da Hamlat ta ji labarin an sallame su ba ƙaramin daɗi ta ji ba, domin kuwa yau za su kawo ƙarshen soyayyar Aman da Ahalam. Aman ne ya ɗauko su a mota domin komawa gida. Suna isa suka ga wani abu mai firgitarwa wanda ya sa kaf a cikinsu ba wanda ya iya magana, sai baba ne ya yi dauriyar cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Baba kuwa da Ahalam ba abin da suke sai kuka. Ba ma su kaɗai ba, ni kaina wannan abu ya rikita ni, domin kuwa an rushe gidan su Ahalam ko alamar gini ma babu. In ba wai wanda ya ma wajen kyakkyawan sani ba, ba zai ce da gida a gun ba. Aman ya yi shiru kawai yana kallon ikon Allah. Baba ne ya ƙara dauriyar cewa, "Haba, ku yi dangana ga Allah mana, domin kuwa da abin da ya tare mana." Aman ya ce, "Baba, ku yi haƙuri, domin kuwa na san wannan aikin Hamlat ne babu shakka." Domin ya tuna lokacin da Yanji tana waya cewa take sun rushe kuwa. A daidai lokacin na shiga gida, kuma ni wallahi ban kawo tunanin hakan ba. Baba ya ce, "Ba komai Aman, ai na san ba yanka ba ne." Baba ta ce, "To yanzu ina kake so mu zauna mu yi rayuwa? Ba mu da komi, ba mu da kowa a kusa." Aman ya ce, "In dai wannan ne kar ku damu, dama ina da niyyar canza muku gida, na fi so ne a gama kafin na muku magana. To kuma an gama kuna asibiti, shi yasa na bar maganar." Baba ya ce, "Ba a yi haka ba, ɗan nan ka bari kawai, ai wahalar sai ta ma yawa, kuma ka ga dama rikici ake a kanka." Aman ya ce, "In dai wannan ne kar ka samu damuwa baba, komai zai dawo daidai." Baba ya ce, "A'a, ka dai sauke mu kawai." Baba ta ce, "Haba mai gida, yanzu ina kake tunanin za mu je daga nan? Ka bari kawai tunda Allah ya kawo shi ya taimaka mana." Baba ya ce, "To shikenan, Allah ya mana jagora." Baba da Aman suka ce amin, banda Ahalam wadda har yanzu kuka take. Baba ta ce, "Haba Ahalam ɗina, ki daina kuka mana, kin ga yanzu mun yi sabon gida." Aman na ji zafin kukanta har cikin ransa. Ya daure ne dai kawai idan kar a ce yayi rashin kunya. Da ƙyar aka samu Ahalam ta yi shiru sannan suka ɗau hanya. Ba inda suka nufa sai filin sukuwa, inda a nan Aman ya tsaya. A ɓangaren su Hamnat kuwa sun haɗu ita da Momi da Mama, sun sake kiɗa sai rawa suke, ba mai wani faɗa a cikinsu. A dole su sun yi abin gwaninta. Domin a ganin su tunda suka rusa gidajen su Ahalam sun riga sun gama razana su. Ko da daɗi ya shigo ma ba su fasa abin da suke ba, shi ko da shike ya san halin su girgiza kai kawai yayi.
Aman ya yi bakin daidai wani katafaren gida wanda ni kaina ya ban sha'awa domin daidai na mata ɗaya ne. Suna shiga ta ce, "Haba yaya na, baka ganni ba ne?" Aman ya yi murmushi ce, "Na ganki mana ƙanwata, lafiya dai ko?" Hamnat ta yi wani murmushin kisa da kisisina tana shafa jikinsa tare da cewa, "Uhum, ba komai yayana, damin ina ma barka da dawowa ne." Aman ya yi murmushi sannan ya cire hannunta a jikinsa ya ce, "Ok, na gode, sai da safe ko?" Bai jira me za ta ce bai yi tafiyarsa yana murmushin mugunta. Ita kuwa ta kame kam ta rasa abin cewa. Ta fi minti 10 a tsaye sannan ta shige ɓangaren ta tana kuka. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗau waya ta kira Momi ta sanar da ita abin da ya faru. Suka ƙara kinsa wani abun da ba mu san menene ba. Ji na yi kawai Hamlat na dariyar mugunta tana, "Shi yasa nake ƙara son ki, uwa ta gari." Da haka suka yi sallama. Washe gari da sassafe Hamlat ta tashi ko sallah ba ta yi ba, domin ba saba yi ta yi ba kullum in ba Aman ya tashe ta ba, kuma shi ma ɗin da ƙyar take yi ba don san ranta ba. Ba inda ta nufa sai ɗakin girki ta ciro wayarta sannan ta buɗe data domin shiga wasu group ɗin da take na girke-girke mai suna Zainab Special Kitchen. Bata taɓa magana a ciki ba domin ita a ganin ta bata da damuwar su, sai yau ta yi sallama ta yi sa'a kuwa Anti Shazi na online ta amsa mata. Bayan ta amsa ne ta sanar da ita cewa girki take so ta yi kuma bata iya ba, a ɗan koya mata mai sauƙi. A nan ne Shazi ta mata bayanin yadda za ta yi sauƙaƙƙiyar jalof ɗin taliya. Aiko tana koya mata ko godiya babu ta sauka ta ɗaura tukunya akan gas. Sannan ta soya man gyaɗa, ko soyuwa bai yi ba ta zuba wata katuwar albasa da kayan miya. Tukunyar ta ɗebo su karas da koren wake ta raba su bibbiyu, su ma ta zuba, ta ɗebo ruwa ta maka a kai, ko zafi bai fara ba ta ɗauko taliyar leda ɗaya ta juye. Sannan ta sa magi guda 20, sai murna take a dole yau ta yi girki. Hakan ya sa ta ɗaura ruwan zafi a ɗayan ɓangaren taliyar, bata kai minti 10 ba aka sauke aka sa a flask ɗin abinci. Sannan aka juyo ruwan da ko tafasa bai yi ba a flask ɗin tea. Da sauri ta koma ɗaki ta yi kwaskwarima ta feshe jiki da turare, sannan ta dawo ta jera abinci akan dining table tukun. Ta nufi ɓangaren Aman domin ta sanar da shi ya zo su ci abinci. Sai wani tafiyar ƙasaita take kamar wadda ta kashi ya tarar mata a ciki. Tana zuwa domin ta sanar da Aman ta gama haɗa masa abincin karyawa. Da ta je ƙofar ɗakin sai ta kasa buɗewa domin ita kanta kunya take, abinka da ba sabon ba. Ta fi minti 5 a tsaye sai can da ta ji motsinsa kawai ta daure ta buɗe ƙofar daidai da isowar Aman ƙofar kenan. Dukansu suka tsaya kallon juna domin ko Aman ya san in ba neman masifa ba, ba abin da yake kawo ta ɓangaren sa. Aman ne ya daure ya ce, "Lafiya kuwa Hamlat?" Ta gyaɗa kai alamar i, sannan ta daure ta ce, "Dama na mana abincin karyawa ne na zo na faɗa ma." Aman ya yi murmushi sannan ya ce, "Kin san dai ni bana karyawa sai ƙarfe 9, kuma yanzu 7:30 ne." Hamlat ta shafa wa fuska tana, "Haba yaya na, please ne yau fa kaɗai." Ba da son ran Aman ba ya ce, "To mu je." Suna tafiya Hamlat na kisissina kamar ba za ta tafi ba, shi ko Aman a zuciyarsa cewa yake koma miye dai na fi ƙarfin ku da ikon Allah. Suna zuwa ta buɗe flask ɗin taliyar, shi kan shi kamshin in mutum ya ji sai cikinsa ya buga. Haka Aman ya daure duk da ya fara jin amai kafin ma ya ce. Ita ko oganniyar sai murmushi take tana ta zuba jagwalgwalanta a plate. Ta gama zuba mai kafin ta miƙa masa ta ɗebo ruwan ti a kwaf ta zabga uban siga da madara ta miƙa masa tare da taliya. Tuni Aman ya ji numfashin shi ya fara ɗaukewa. Ya so ya daure amma ina, ai cikinsa ya fara gurnani, da gudu ya tashi ya nufi bayan gida. Yana zuwa sai amai. Tun abin da ya ci jiya shine yake dawowa. Hamlat ta biyo shi ta tsaya a bayansa hannu riƙe da ƙugu tana faɗin, "Lalle ma rainin wayan yayi yawa. Tsabar baka son cin abincin da na yi shine zaka tsira amai." Shi dai Aman bai kula ta ba, yana ta kakalun amansa. Ta ci gaba da cewa, "Lalle ma gaskiya da sake." Da ƙyar Aman ya samu a wannan aman nan ya tsaya ya kurkura bakinsa ya juya kenan zai fita ya ga Hamlat ta tara hanya. A raunane ya ce, "Hamlat, ɗan matsa, bana jin daɗin jikina." Ta kalle sa ta galla masa harara tare da tsaki sannan ta yi gaba. Da ƙyar Aman yake tafiya amma wannan baiwar Allah ko tausayinsa ba ta yi ba, sai ma bala'i da take ta faman surfawa. Haka ya ɗo jakarsa ya bar mata gidan, da ya je motar ma da ƙyar yake tuƙin, haka ya daure har ya isa ofis ɗinsa. A nan ne ya kira likitansa domin ya zo ya duba sa. Hamlat kuwa tun da ya fita ta kira Momi da Mama ta sanar musu abin da ya faru. A nan ne Mama take sanar da ita cewa ai Aman ya ba wasu ahalan gida. Hamlat ta ce, "Lallai matsiyatan nan ba su daddara ba ko?"
A nan suka yi saƙi-saƙinsu kafin ta shirya ta nufi ofis. Yadda dai aka saba, waje tsaf ciki tsami. Bayan an idar da sallar azahar, Aman ya samu ƙarfin jikinsa sosai ya nufi gidansa Ahalam. Yana buɗe ƙofar gidan Ahalam ya gani zaune tana ta karatunta. Yanzu tunda ta yi ciwon nan ba magana ta cika sanyi ba, ko tsokanar ta ba kamar da ba. Tana hango shi ta yi murmushi ta tashi kenan za ta zura da gudu, ai tuni ta tuna fa tana da ciwo, hakan yasa ta fara jan kafar. Aman ya ce, "Ke Ahalam, miya haka? Tsaya mu tafi tare." Bata san lokacin da ta tsinci kanta da tsayawa da sai ji yayi an riƙo hannunta ana cewa, "Mu je mana." Ta buɗe baki kenan za ta yi magana. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.